Wanda ke fama da amai, wanda ke fama da yawan gudawa, a daidai wannan lokacin da yake yawan gudawan, ga abin da zai yi wanda zai zamanto agaji ne na gaggawa na yanzu yanzu. Amma kafin mu je ga bayanan da za mu kawo, idan wannan shine shiganka na farko cikin wannan shiri, za ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da muke kawowa na koda yaushe. Idan kana da buƙata ko kina da bukatan magani wanda muka haɗa, ko kuma wani ƙarin bayani akan bayanan da muka yi, akwai lambobin wayan mu a ƙasa, za a iya kira mu a koda yaushe ko a tura mana da saƙo ta hanyar text message ko kuma WhatsApp. Abin da ya shafi amai ko haraswa, Turawa kan ce mashi vomiting, ko kuma abin da ya shafi bayan gida, wato zawo ko gudawa ko diarrhea, al'amari ne wanda ya shafi zafin ciki. Abin da ke janyo shi, mutum ya je ya ci wani abu, ko da ya yi daidai da cikinsa, to zai iya samun matsala matuƙar bai narke bai je ya kwanta. Idan ko bai daidai da cikin shi ba ko bai kwanta ba, zai ji cikin gaba ɗaya ya cushe, ya ƙume mishi. So wannan shi ke janyo riɓewar abin da mutum ya ci a cikin cikinsa, wanda yake bayuwa zuwa ga tashin zuciya, har a kai ga haraswa, har kuma a kai ga an fara gudawa. Idan har ya zamanto ba mace bace wadda take da ciki, ko kuma mutum ne wanda ya zamanto cuta ta kwantar da shi, yana kan a abunan gado na jinya, in dai wai abin ya auku ne na yanzu yanzu, to abin da ake yi, akan samu ruwa wanda yake mai sanyi sai a sha, ga wayanda cikinsu ya lalace suna yawan zagawa kenan. Sannan idan ya hada da amai ko haraswa, za a samu kuma ruwa mai sanyi shi ma a yi wanka da shi. So in Allah ya so ya yarda, wannan lalura za ta takaita sosai da sosai. Wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da zan iya kawo muku a wannan lokaci. Na ku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.